Wannan tana miki fatan alkhairi.
Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
Tambayanta na farko, shin jarirai, kin yi maganar lalle, shin 'ya'ya mata tun suna jarirai za a iya musu wannan?
Mai kyau kuwa, amma ba zizarawa ba. Na ban ji ba, wata ta yi magana ta yi shiru. Ba irin ta ɗin mu gani naki ajiya na. Eh, yawwa, irin wannan. Allah ya albarka. Wannan lallanta mai kyau ne. Kin ɗaga tuta fa, wallahi kin ɗaga tuta. Lallanta mai kyau, gashi nan, lalle mai kyau. Mun gane wani? Eh, Allah ya albarka. Mun gane.
Sai tambayar ta na biyu.
To.
Shin idan ta tsinci kanta daga cikin matan da suke fama da ciwon tusan gaba na wai me ya kamata?
Na faɗa ai da ba na ce a cire darbejiya, na ce a riƙa shiga ciki ban kika yi sati 2 in kika ga bai yi ba ki kira ni. Mun gane wannan? In kika yi sati 2 in bai yi ba ki kira ni. Ɗazu na faɗa ai, na ce za ki cire darbejiya, ki tafasa shi, idan ya saisaita ki sa zuma ki riƙa sha, kuma sai ki tafasa shi ki sa a baho ya ta shan iska. In zafin ya miki daidai, ki kai bayan gida ki shiga, ya wuce maran ki ya shiga, ki ɗau ya ɗau ɗumi sosai. Za ki ga abu yana ta fita, yana ta fita, kuma wannan zai rufe shi. Darbejiya yana rufe wannan tusan gaban. Amma dai gaskiyan al'amari, in ki wuce sati 2 bai rufe ba, to akwai matsala, dole sai an yi miki abin da ya dace.